Wani bawan Allah ne ya ce ya kasance yana harkar kasuwanci kuma yana samun alkhairi sosai. To a kwana a tashi sai Allah ya jarabce shi da karyar arziki, wanda ya zama ba jari gaba ɗaya a hannunsa, har ta kai mahallinsa ma ya siyar, duk ta ƙoƙarin ya maida harkokin kasuwancinsa, to kuma ƙarshe duk komai ya lalace. To sai zama a yanzu ba shi da abin yi, sannan ba shi da mahalli. To sai wasu suka ba shi shawarar cewa akwai inda ake zuwa mutum ya sai da ƙodarsa sai a ba shi kuɗi. To shine yanzu da yake shawarar hakan, sai yake tambaya wai ya halatta ya sai da ƙodarsa domin ya samu ɗan jarin da zai juya a hannunsa?
Bai halatta ba. Duk daga cikin tagyiru halƙin lahi ne. Mutum ya je ya sai da ƙodarsa ko ya je wani abu da zai zama ya samu kuɗi saboda wannan bai kamata ba, ya dai dogara da Allah. Allah da ya bashi ya karɓe yana nan, kuma ya ci gaba da kama kafa da annabi yana roƙon Allah, Allah zai da masa da shi. Wannan sai da koda da waye da ai ba masu imani ba ne suke yi. Bai kamata musulmi in ya ji kafirai suna abu ba shi kuma ya ɗauka ya ce zai yi. Idan ya je garin sai da kodar ya mutu kuma fa ai ba tabbas. Saboda haka ya dogara da Allah, ya ci gaba da roƙon kuma falala Allah kawai.